Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda zan gabatar muku da wani application mai suna My Bonus. My Bonus da yadda za ka yi rijistarsa ka samu kuɗi da shi a online. Insha Allahu zan kawo muku wannan tsare-tsaren yadda za ka yi rijistarsa ta cikin wannan bidiyo na idan ka biyo ni sannu a hankali. Da yardar Allah kuma na tabbata in dai ka tsaya ka kalli wannan bidiyon complete, to ko za ka yi rijistar ka ta My Bonus ba tare da ka samu matsala ba. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa sanarwa. Mun gode. Wannan tasha an ƙirƙire ta ne ba don komai ba sai don faɗakar da al'umma yadda za su yi rijista ta online kuma su samu kuɗi da ma sauran abubuwa da ake yi da application a waya ta Android a hannunmu. Sannan kuma an ƙirƙire ta ne ba don komai ba sai don nuna al'umma yadda za su yi more ta su kuma ji daɗin zama da ita. Yanzu na shiga kamar fuskar wayata kamar haka, gashi nan za ku ga application ɗina na My Bonus. Zan shige shi domin in nuna muku yadda za ku yi rijistar, amma yanzu zan shiga WhatsApp ɗina don in nuna muku yadda za ku yi rijistar ta link ɗin idan ya shigo wayarku, ko kuma idan kun kalli wannan bidiyon, to ku duba ƙasan description za ku same shi. Za ku samu wannan link ɗin na My Bonus don ku yi taku rijistar. Wannan na yi muku ne yanna ba za ku sha wahala ba. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon kuma insha Allahu zai yi rijistarsa ta My Bonus ba tare da ya sha wahala ba. Yanzu ina lalumo muku, bari in yi searching ɗin sunan da aka turo min application ɗin a kansa. Yawwa, gashi nan na taɓa shi. To gashi nan za ku gan shi a ƙarshen ƙasa inda aka sa today, ga nan register, ga nan kuma inda aka yi wa mutu wa rayu aka sa My Bonus. To zan taɓa shi. Yawwa, gashi nan na taɓa, kuna gani. Za mu ɗan jira ya buɗe mana. To ɗan uwa dai kar ka manta da wannan YouTube channel mai suna Shamsu BK TV. Idan yau ka fara ziyartar ta, to ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun saki sabon bidiyo ka same shi kuma ka kalle shi domin ka amfana da shi kuma ka mori wayarka ta hannu, ma'ana Android. To zai buɗe mana kamar haka, gashi nan ya ce user registration, ga nan inda aka sa username. To gun username ɗin nan sunanka za ka sa da sunan mahaifinka. Zan sa muku kamar haka. Ku ɗan jira dai. To gashi nan ina rubuta, misali na sa Magaji, da na sa Magaji sai sunan mahaifi sai na sa Garba. Kun ga gashi nan. To sai ka sauko ƙasa inda aka ce "Please enter phone number". To gashi nan shi ma zan taɓa shi kamar haka. Sai ka rubuta farkon lambar wayar, ba a sa ziran farko. Zan muku dai misali ku gani. Za ka ga tambarin ƙasar ka ya tashi a nan gun tambarin ƙasar. Idan baka ga tambarin ƙasar ka ba, to ka sa code ɗin +234, za ka ga ya taso. Gashi nan ina sa muku lambar wayar kamar haka. Nan ine muku misali ne saboda ni na riga na yi rijistar, kai sai dai in nuna maka yadda za ka yi rijistar saboda ba za ka wahala ba. Yauwa, sai ka sauko ƙasa nan inda aka ce "Please set a new password". To za ka sa na password ɗinka, lambobin da ba za ka manta ba, ko ka rubuta sunanka ko ka rubuta lambar wayarka, duk yadda ka ga dama za ka iya yi. Ka dai sa abin da ba za ka manta ba saboda guri ne na kasuwanci, kuma ko menene idan aka ce ma kasuwanci za ka yi, to yana buƙatar nazari da nutsuwa da kuma sanin abin da za ka yi a wannan gurin. To gashi nan na sa password na farko, sannan gashi nan ina sa confirm password. To daga nan za ka ga inda aka ce registrate. To kai gun wannan registrate ɗin za ka taɓa. Sannan a ƙasa za ka ga inda aka rubuta downloading, shi ma ku ɗan jira za ku gani zai kauce. To gashi nan na saka. To kai gun wannan registration ɗin za ka taɓa kamar yadda na gaya maka, ba go downloading ba, saboda register kai. Idan ka gama register ka taɓa wannan gun registrate ɗin, to zai kai ka inda za ka yi downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Dalilin ni na riga na yi wannan rijistar shi yasa ba zan shiga registrate kai tsaye ba, saboda idan na shiga za su yi blocking ɗin account ɗina da na yi rijistar. Wannan dalilin shi yasa ba zan shiga ba.
Amma zan shiga farkon wayata don in nuna muku yadda za ku yi ya kai ku. Amma kai wannan gun registration ɗin za ka taɓa. In ka taɓa shi, zai kai ka yi downloading. In ka yi downloading, zai buɗe ma kama yanda yanzu zan shiga my bonus ɗina. Gashi nan na fito fuskar waya, na taɓa shi. Kun ga gashi nan ya bani my bonus da tambarin waya a jiki, kuma ga ɗan akwati nan. To gashi nan kana buɗe shi, kai ba haka zai nuna ma ba. Ni saboda na riga na joining ɗinsa ne shi yasa, amma zan cire shi, zan yi log out ɗinsa domin in nuna maka inda zai kai ka. Gashi nan na zo gun log out. To kana yin log out, ok, ku ɗan yi haƙuri. Sannan kana yin wannan rijistar, in kai downloading na application ɗin ka buɗe shi, lambar wayar da kai rijista da ita, ita za ka gani a nan gurin. Ƙasa kuma zai ce ka sa password da kanka. Wannan shi zai tabbatar da cewa naka ne. Yanzu misali, gashi nan na ɓoye muku saboda zan sa password ɗina da kuma abuna. Gashi nan na sa, na buɗe muku. To yanda ka ga haka nan, haka za ka yi, sai ka danna login ɗin nan kamar yadda ka ga. Kana dannawa, hakan nan da ka ga ya bani a wayata, to kai ma haka zai baka. Sannan zan nuna muku wasu guraren yanda za ka yi ka samu ka yi wannan aikin da za ka samu wannan kuɗin. To amma fa magana ta gaskiya, sai da kuɗi ake neman kuɗi, sai ka sa kuɗi a ciki za ka samu. To gashi nan ya buɗe muku, kun ga ga kuɗi na a ciki, ₦5,981 da kobo 52. To kai ba za ka ga wannan gun, ba zai kawo ka ba sai ka biya kuɗi. Kawai abin da zai baka a nan gurin 00 zai baka, saboda sai ka danna recharge. In ka danna recharge zai baka. Gashi nan za ka danna. To ga nan adadin daga yanda ya fara. Za ka sa ₦3,000 ko 5,000 ko 10,000 ko 30,000 ko 50,000, abin da ya kai miliyan 100 za ka iya sawa. Sannan zan nuna muku yadda za ku yi ku sa kuɗin. Ga nan inda a ƙasa aka ce maka recharge amount. To wannan gun recharge amount ɗin shi za ka zo ka taɓa na ƙarshen ƙar na cikin wannan baƙin rubutun. Yanzu kamar haka, gashi nan na taɓa, bari ya buɗe mana ku gani. Yauwa, to kun ga gashi nan ya tafi, sai mu ɗan jira zai nuna mana. To kun ga gashi nan ya lissafo ma adadin abin da za ka yi pay da shi. Kaga aka ce farko pay with card, sannan sai menene ne, my account, pay my account, sannan sai POS, sannan sai wannan, sai ka biya da dala in kana riga da dala za ka biya. To mu yanzu za mu yi amfani da pay with card ne saboda katin ATM ne a hannunmu, to da shi za mu yi amfani. Kun ga gashi nan na taɓa, ya ce pay with card. To gashi nan ina aka ce enter your card detail to pay. Gashi nan sai a ƙasan kuma nan rubutun sai aka ce card number. To nambobin da suke jikin katinka wannan guda 16n su za ka jero su a jiki. Misali, ga su nan ina sawa kamar haka. Yawwa, nan ban ƙarasa ba, amma zan dawo in ƙarasa muku, zan muku misali ne. Sannan sai nan inda aka ce card expiring. To nan gun card expiring ɗin za ka sa adadin ranakun da ya rage ATM ɗinka ya expire, sannan da shekarar da zai expire ɗin. Kun ga gashi nan na sa muku 10 ga wata, sannan kuma sai 22 ga sabuwar shekarar da za a shiga, alal misali. Sannan nan gun da aka sa CVV ɗin nan, a bayan katinka akwai inda aka rubuta nambobi guda uku, to su za ka taɓa. Gashi nan sai ka zo kai next. Gashi nan kamar yadda na yi, kun ga ya ce min error. To bari in koma in je in ƙara wancan nambobin don in ƙara nuna muku. Idan baka sa wannan nambobin complete ba, ko da ATM ɗinka ne, ba zai taɓa buɗe maka ba. To amma idan ka sa su complete kuma ka tabbatar da naka ne, kana sawa zai kai ka. Za su ce ka sa PIN ɗinka da kake cirar kuɗi da shi a ATM. In ka saka, daga nan za ka yi pay. In ka shiga pay, sai ka jira, za su turo ma da message daga bankinka kenan, za a turo ma da message, za ka ga OTP. To wannan lambobin akwai inda za su baka ka tura su. Kana tura su za su yi ma successful, kuma daga ka dawo da baya za ka ga kuɗinka kama yadda ka gana a baya. Yanzu bari in dawo da baya saboda ba biya zan ba, ina da shi a ciki, ba ƙarawa zan ba. Sai in dawo sai in nuna muku wani ɓangaren kuma wannan shi ma yana da muhimmanci ku san shi. Yanzu ga profile nan, ga members, ga whales nan, ga nan detail, ga waye mutuwa ya rayu nan, duk ga su nan guda 10. To wannan guda 10 a ciki iya guda biyun nan ake so kai amfani da su, shine account ɗinka zai zama successful. Na farko shine wannan profile ɗin.
Zan taɓa muku shi kamar haka. Ku ɗan jira kaɗan kaɗan, kar ku gaggauta. Ku ɗan jira dai, ku ɗan yi haƙuri. To gashi nan na taɓa muku kamar haka. To amma bari in dawo da bayan sake nuna muku shi wannan profile ɗin, shi za ka taɓa. Shi za ka taɓa wannan profile ɗin na farko, shi za ka taɓa. Don haka bari in koma, gashi nan na koma, za ku ga an ce ma avatar. To gurin hotonka za ka saka. Sannan ƙasa an ce nickname, sunan da kai rijista da shi a My Bonus ɗinka shi za ka sa. Sannan aka ce password a Facebook, nambar da kake yin Facebook da ita, ko da tsohuwa ce, in dai Facebook ɗin har yanzu da shi kake amfani, to shi za ka taɓa. To can an tsallake gurin, sai ka dawo nan. Kaga gashi nan an ce he ka sa account ɗinka. Kaga ga sunan account ɗinka za ka sa, nambar account ɗinka za ka sa again, sannan kuma he ka sa sunan bankin naka, sannan sai address ɗin bankin naka. Ina fatan kuna fahimta. To gashi nan shine wannan gun da aka ce bank modifying ɗin nan. To yanzu an dawo sai gurin da aka ce address management. Wannan shine na takwas ɗin nan, shi za ka taɓa. To gashi nan ni na riga na cike, kun ga gashi nan. To kowanne suna ne idan kana ga ba za ka manta shi ba, to a nan gurin shi ake so ka sa. Amma nambar wayar ya zama na nambar wayar ka ce. Sannan ƙasan za ka ga an sa nan address ɗinka za ka sa, cikakken address ɗinka na ƙauyenka shi za ka saka a gurin. Insha Allahu zan ƙara nuna muku wani gurin a daidai wannan lokacin. Idan ka da bibiye da ni, to ka daure ka ƙarasa kallon wannan bidiyon domin samun cikakken yadda za ka mai da account ɗinka na My Bonus cikakken account wanda za ka iya aiki da shi. Yanzu na dawo kamar haka, zan ƙara nuna muku wani gurin, ku ɗan jira ɗan kaɗan. Idan yau ka fara shigowa wannan YouTube channel mai suna Shamsu BK TV, to ka daure ka danna mana alamar subscribe. To gashi na zo zan nuna muku inda za ka yi withdraw. Kaga gashi nan ce withdraw cash, ga nan an ce full withdraw. Idan kana so ka cire kuɗinka, ma'anar wannan full withdraw ɗin, to za ka cire kuɗinka ne karanka kaf daga cikin My Bonus ya zama na 00. Idan kuma kaɗan za ka cira, nan ƙasan rubutun nan inda aka sa baƙin nan withdraw cash new, to shi za ka taɓa, sai ka sa adadin kuɗin da kake so ka cira. Kaga nan ga number account ɗinka nan da ka cike a can inda na nuna muku a baya, ga sunan number account ɗinka nan, na ce maka har da sunan bankin za ka nuna. To gashi nan yanzu in ka zo withdraw, ba kai ba neman wace number za ka sa wa mutu ya rayu, kawai kuɗinka za ka sa da cash new, sai ka sa adadin kuɗin. Yanzu zan dawo da baya saboda ba cira zan ba, ba don komai ba ne muku haka, na yi muku ne don ku gani, amma zan nuna muku yanda shi ma za ka ciri kuɗin. Kaga gashi nan na taɓa. Alal misali sai in ce zan ciri ₦5,100. To a gaskiya suna recharging, duk ₦1,000 suna ciran ₦50, duk ₦1,000 suna ciran ₦50. Kaga 5,000 suna da ₦250 kamashin su kenan na withdraw da za ka yi kasuwanci da su ka samu kuɗi tare da su. To gashi nan sai ka taɓa wannan withdraw ɗin. To amma dalilin ni ba yi zan ba, sai in koma da baya domin in sake nuna muku wani gurin. Duk wannan na yi ne don in nuna muku yanda za ku yi taku rijistar kuma ba tare da kun sha wahala ba. Sannan kuma ka san yadda za ka yi ka gyara akawun ɗinka da kanka ba tare da ka nemi wani ba. Da kanka za ka yi masa komai da komai, ka saka kuɗi ka cire kuɗinka. A yanzu za ka iya sa kuɗi ka buga kasuwarka ta yanzu kuma ka cire kuɗinka ka mai da shi akawun ɗinka. To yanzu gashi na dawo kamar haka, zan nuna muku gun da za ka je ka yi wannan kasuwancin idan ka sa kuɗin. Shi wannan gurin ba zai taɓa buɗe ma ba har sai ka sa kuɗi. Idan baka sa kuɗi ba, wannan gun da kake ga ba zai taɓu ba. To yanzu ga su nan, na farko ya fara daga 3,000 abin da ya kai 50,000. Na biyu ya fara daga 60,000 abin da ya yi sama. Sannan nan shi ma na uku sai kana da 180,000 da ka shige shi. Sannan sai na ƙasansa shi ma, bari in taɓa muku shi ku ga, shi ma za ku ga ya harbo muku, gashi nan ya ce daga 500,000 za ka shige shi. Sai na ƙasansa shi kuma ₦3,000,000 ne. Sannan shi na ƙarshen ƙar shi kuma daga miliyan 8 ne. Idan kuɗinka ya kai ₦100,000, to za ka fita daga cikin wancan ne ka dawo level 2. Yawwa, ina fatan kun fahimta. To bayan nan bari in nuna muku wani yanda kuma za ka je ka shiga ka yi. Yanzu wannan na farkon tunda 5,000 na sa ni a ciki nake, don haka gashi nan zai buɗe mana, za ku gani. Bari in taɓa shi. To gashi nan na taɓa kamar haka, kaga gashi nan ya ce total Achievement. To gashi nan ₦5,981 da kobo 52 shine kuɗi na total. Sannan today commission ɗina gashi nan ina da ₦167.1. To ga nan ina aka ce purchase, nan kuma adadin taɓawar da na yi ne sau 60 a yau na samu wannan kuɗin. To shine shi kuma inda za ka taɓa shine gun wannan smart contract ɗin, ai smart shopping ɗin nan shi za ka taɓa. Zan taɓa muku kuma za ku ga yadda zai motsa. Iya wannan motsawar zai yi kawai. In ya motsa za su baka ₦2, ₦3. To gashi nan yana motsawa, za ku ga ya tsaya. To ni saboda na gama shi ne ya baku wannan, ba don haka ba adadin kuɗin da za su bani a dalilin wannan taɓa da na yi shi za ka ga, kuma sannan ka ga nan ya ƙaru. Amma dalilin na gama ba zai yiwu ba. Ɗan uwa, idan yau ka fara sauraron wannan YouTube channel, to ka ci gaba da danna mana alamar subscribe. Sannan yanzu zan koma nuna muku wani ɓangaren domin ka fahimce shi kuma ka sanya dokokinsa suke. Yawwa, gashi nan na shigo ɓangaren feeding. Idan kai wannan gun shopping smart ɗin, au ku ɗan yi haƙuri dai, gurin wannan smart shopping ɗin, to idan ka tura abu bai tafi ba, nan gurin zai dawo. Gun recording ɗin nan, record ɗin nan, nan gun zai dawo, za ka ga feeding. Sannan sai inda aka ce complete, to nan iya adadin taɓa da kai dukkansu in kana so ka duba nan za ka gan su gabe ɗaya. Sannan sai prison. Prison idan da wannan ya rijista da link ɗinka, shine idan an kulle mar account ɗinsa na tsawon wani 'yan lokuta, to shine za ka gan shi a nan. Kai kana da damar da za ka iya tura complain a saki mara account ɗinsa domin ya ci gaba da amfani da shi. Shi ma kuma zai yi complain. Complain ɗinsa kuma zai yi amfani ne da ID ɗinsa, sannan kuma da bank card ɗinsa, saboda ai yayi linking da account ɗinsa. Kaga kuma idan ya sa wannan nambobin nasa guda 16 na ATM, kaga za su bayyana, za su tabbatar da nasa ne. To shine za su ce jira bayan sati 2. Amma idan wanne link a ƙarƙashinsa ya shi ma ya tura complain, to za a saki masa account ɗinsa a cikin awa 24 zuwa 48. Na gode. Ku ci gaba da subscribing a Shamsu BK TV domin samun sabbin bidiyo. Ku huta lafiya.